Bayan mun yi magana akan Isra'i da abubuwan da suka faru na wancan lokaci, abinda muka fa'idantu da shi na Isra'i da Miraji. To bayan wannan tambaya ta 111, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata bayan haka? Ya ci gaba da da'awa zuwa ga addinin musulunci, musamman ɓangaren da yake na tarurruka inda ake samun mutane, kamar misali lokacin aikin hajji ko lokacin sallah idi ƙarama ko babba. Ya zo a cikin hadisin Rabi'a bin Ubad yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Amina a lokacin ya sauka. Saboda haka kafin a yi hijira zuwa garin Madina yana cewa mutane, ya ku mutane, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ku da ku bauta masa, kada ku yi shirka da shi da komai. Sannan manzon Allah sai yake cewa, ya ku mutane, wannan abin da ake umarta ku da shi shine ku bauta wa Allah shi kaɗai, ku bar abin da iyayenku suke kai na addinin bautar gumaka da sauransu. Saboda haka sai ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa wannan. To bayan wannan sai wani mutumi daga cikin mutane yake cewa, ya aka yi wannan mutumin zai zo ya hana mu bautar iyayenmu da kakanninmu? Da aka tambaya sai aka ce shine Abu Lahab, shine ya zo da wannan matsala. Sannan tambaya ta 12, me ya kamata mu fa'idanta a cikin wannan hadisi? A cikin wannan hadisi za mu fahimci cewa kwaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan da'awa zuwa ga addinin musulunci, ta yadda bai taɓa gajiya ba, bai taɓa ƙosawa ba akan addini, ma'ana kira ga addinin Allah. To haka dama ɗabi'ar annabawa take kafin ma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kasance suna yin ƙoƙarin kira ga addinin Allah ba gajiyawa, ba gudu, ba ja da baya wajen kira ga addinin Allah, domin babban saƙo ne suka ɗauko shi zuwa ga al'umma. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, haka Allah madaukakin sarki yake cewa, haƙiƙa mun saukar da, ma'ana mun sauka a gare ka zance wanda yake mai nauyi. To da haka shi addinin musulunci ba a wasa da shi, sannan kuma yana da kyau a jajirce wajen karantar da shi, ba gudu ba ja da baya. Sannan kuma yana da cikin abin da za mu iya fahimta abin da annabawa suka fuskanta na ƙalubale wajen kiran al'umma su ga addinin musulunci. Kamar annabi Nuhu alaihi salam ya kasance yake cewa, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Wannan ƙalubale da annabi Nuhu ya fuskanta shine cewa yake cewa, ya Ubangiji, na kira mutane na dare da rana. Kaga ashe kowanne lokaci da awa yake, ba hutu ba gajiyawa, amma wannan da'awar ba abin da ta ƙara musu face gudu daga addinin musulunci. Kullum yana kira, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, duk lokacin da na kirawo su ka gafarta musu, sai su dinga sanya ‘yan yatsunsu da hannayensu a kan kunnuwansu, ma'ana suna rufewa, ba sa so su ji abin da annabi Nuhu yake karantar da su. Duk izgili ne kala kala da ya fuskanta da shi, ma'ana ya fuskance shi. Malamai suka ce abin da ake nufi lailan wani hara, ana nufin da'iman kowane lokaci annabi Nuhu ya dinga kiran al'ummarsa ba gajiyawa ba ƙosawa kowane lokaci. Sannan za mu fahimci misali game da shi Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da wafati ya halatto masa, saura kaɗan ya bar duniya, to amma kwaɗayinsa har yanzu ya sa ‘ya'yansa su riƙe addinin musulunci. Yake cewa wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum dina wala tamutunna illa wa antum muslimun. Annabi Ibrahim ya yi wasiya da addinin musulunci ga ‘ya'yansa da annabi Yaqub.
Yake cewa, ya ku ‘'ya'yana, haƙiƙa Allah maɗaukin sarki ya zaɓar addini, ya zaɓar muku addini a gare ku, shine musulunci. Kada ku saki ku mutu face kuna cikin wannan musulunci. Wannan shine wasiyar da Annabi Ibrahim ya yi wa ‘'ya'yansa lokacin da wafati ya halatto masa. Yana kan shimfiɗa zai bar duniya, amma wasiya yake a riƙe musulunci saboda muhimmancin wannan musulunci. Ya kamata ga dukkan wani wanda yake da'awa ya bi dukkan wata ƙofa da wata kafa da za ta cin masa, mana za ta sa shi ya cimma wannan da'awar tasa. Ya yi ƙoƙarin yadda zai kai ga abin da yake so ya isar ga al'umma. Duk wata kafa, duk wata ƙofa, mutum ya yi ƙoƙari ya ga yana yin aiki da ita wajen isar da saƙon Allah. Ba a yanke ƙauna ga saƙon Allah Maɗaukakin sarki. Haka annabawa suka fuskanci ƙalubale kala-kala wanda suna da daraja da kima a wajen Allah Maɗaukakin sarki. To amma me? Saboda a nuna shi addini ɗabaƙan an ɗabak yake, ma'ana step by step, duk abin da kake na rayuwa daga wannan step ɗin sai wannan step ɗin. Tambaya ta 113: me manza ko kuma waye ya amsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzo Allah yake ta kira ga addinin musulunci, yana ta fata a shiga addinin musulunci? Lokacin da manzo Allah yake bujurowa kansa, ma'ana yake bujuro da kansa ga ƙabilu kala-kala, sai ya je wajen wannan ƙabila ya ce, ni ne annabin Allah da Allah ya turo ni, ku karɓi musulunci. To saboda haka a wannan lokaci manzo Allah ya fito a lokacin aikin hajji yana neman taimako, sai ya haɗu da wasu rundunar mutane sun fito daga cikin ƙabilar Khazraj. Ya gansu a wajen Akaba, Jamratul Akaba. Saboda haka sai ya kirawo su ga addinin musulunci, ya bujuro musu da addinin musulunci, kuma suka musulunta. Wannan abin ya faru a shekara ta 11 daga aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda manzo Allah yake kwaɗayi wajen da'awar musulunci da kiran addinin musulunci. To kaga dai wannan al'amura suna da muhimmanci, mutane ya kamata a ce su jajirce wajen da'awa ta musulunci.